وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة، قد ثبت ذم المن في الأحاديث، والتي منها حديث أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة: المنان الذي لا يؤتي شيئا إلا منه، والمنفق سلعته بالحلف الفاجر، والمسبل إزاره. رواه مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم فيما رواه الدارمي عن عبد الله بن عمرو: لا يدخل الجنة عاق ولا منان ولا مدمن خمر. Yanwa hukumar mu ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta, manzon tsira, annabin rahama, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Hudubar mu ta yau tana jawo hankalinmu ne akan wani ciwo daga cikin cututtuka da suke yaɗuwa a cikin al'umma a kowane lokaci. Wannan ciwon shine ciwo na gorantawa, gori a cikin lamari na addini. Wato shi yasa addini na musulunci, yan uwa, yake da faɗi. Kamar yadda yake sananne, addini bai taƙaita ko baki ɗaya lamarin musulunci ba ya taƙaita cikin ibada ba. Musulunci ya shafi hatta abin da ya shafi mu'amala, ya shafi abin da ya shafi ɗabi'o'i, ya shafi abin da ya shafi ladubba da mu'amaloli, hatta zamantakewar tare. Musulunci sai da ya shiga cikin kowane fage, hatta ciniki, aure, kowane ɓangare. Shi yasa hatta sadaka ko abin da zaka bayar na kyauta, sai da musulunci ya tsara irin yadda in dai mutum so yake a anshi ladar aikin da ya yi, to sai da musulunci ya tsara abubuwan da yake so, ya kuma faɗa abubuwan da ya hana baya so. To na daga cikin abin da musulunci ya yi hani shine gorantawa da cutarwa, domin za ka samu da yawa cikin mutane wanda zai iya yin kyautatawa ga wani mutum ko wasu mutane ta wajen ba da waɗansu abu ga makusanta ko ɗan uwa ko makwabci ko jama'a, sannan daga baya, bayan ya yi wannan abun don neman yardar Allah, ya yi wannan abun bisa abun da yake umarni ne na Allah, sai ya dawo daga baya kuma yana yaɗa wannan abun da ya yi na ƙwarai a cikin mutane, yana aibantawa, wanda hakan kuma yaɗa wannan abun zai iya zamantowa cutarwa ga shi wanda aka yi wannan kyautatawa. Ji yanda da ya ji daɗi, yanzu sai ya zamanto ya daina jin daɗi. Bal wani lokacin ba shi karan kanshi kaɗai wanda aka yi mawa ba, kila duk wanda ke da alaƙa da shi zai jira shi, za su ji rayukansu ya so su, saboda kamar an tona an tallata su ne. Ɗoriya da cewa kuma wannan yayata abun yakan lalata ladar shi karan kanshin wanda ya yi wannan ihsani, wanda ya yi wannan abun. To wannan goranta wanda ya yi sai zama to ta ɓata masa wannan ladar. Shi yasa da addinin musulunci ya zo ya yi ta tsawatarwa, ya hana dukkanin ɗabi'o'i munana, wanda na daga ciki wannan ɓangaren abin da muke magana, ya lissafa ta daga cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda suke lalata aikin mutum na ƙwarai. Ya ake ce magori? Malamai suka ce abin da ake ce magori shine ta'adadul mun'imul ni'am alal mun'am alai, shine mutum ya riƙa lissafa abubuwan ni'imomi da ya yi ma wani, ko ya riƙa faɗa masa tsakanin shi da shi, ya ce na yi ma kaza, na baka kaza, buƙatar ta kaza ni na biya ma, abu kaza da ya taso ni na share ma hawaye, kaza da kaza da ya taso ni na yi ma, sai zama to tsakanin shi da shi kenan kai tsaye. Ko kuma bayan idansa ya tara mutane ya riƙa faɗa wa mutane abubuwan da ya bauta: ai na yi musu kaza, sun zo na yi musu kaza, ko ya zo na yi masa kaza, ni ne ne masa kaza, ni ne, ta yadda wannan abun labari zai iya iske shi, sai zama to ya cutu da wannan labari, ya cutu da wannan abun da aka fitar a cikin al'umma. Shi ake ce ma almannu. Malamai suka ce kuma al'aza, cutarwar, shi ne abin da za a goranta a faɗa ga mutum na abin da aka yi masa na ni'ima, shi karan kansa gare shi ko ga wani bayansa, na abin da zai zama to kamar tozartawa da wulakantawa a gare shi. Shi yasa malamai suka ce a asali gorantawa irin wannan ɗabi'a ce da babu mai siffantuwa da ita sai mutumin da yake buƙatar ɗaukaka a cikin mutane, sai mutumin da yake so ya zamanto shi wani ne a cikin al'umma, sai mutumin da yake so ya nuna ya ɗaran ma kowa a cikin al'umma. Shi yasa malamai suka ce shi yasa a asali, kamar yadda gashi can gaba za mu gani, aka ce galiban gori baya fitowa, ma'ana dukkanin laifi zai zama to tsaye yake da kanshi, amma gori ba tsaye yake da kanshi ba. Gori wani laifi ake takawa A je a iske shi. Abin da ake takawa shine ko dai ji da isa, da a nuna cewa wani ba tsara ba ne, ko ya zama to abin da ake takawa shine riya, saboda mutane ake so su sani, ko ya zama to abin da ake takawa shine jahilci, a rashin sani. Dan da mutum ya san a sanadiyar wani abin zai wargaza masa ayyukansa, to da ba zai yi ba. To shi yasa aka ce gorantawa sai ya bi ta waɗannan matakan ɗaya guda uku kafin ya kai inda yake. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi hani da agoranta, kamar yadda musulunci da ya umarni da aiwa da sadaka, a yi kyautatawa, sai ya zama to hikimar da musulunci ya sa yi haka shine don kulle ƴan uwantaka a tsakanin al'umma. Saboda baki ɗayan rayuwa babu wanda Allah ya shi zai iya dogaro da kanshi a cikin rayuwa. Komai a cikin rayuwa shi yasa Allah ya bambanta mutane. Abinda Allah biye ma na baiwa, kila akwai abinda kuma wani baya da shi, kai baka da shi, sai kuma kai ma ka je gurin wani, wani ma baya da shi, sai ya zo gurinka. To haka Allah madaukakin sarki ya tsara rayuwa ta kasance. Sai ya zama to abin da yasa Allah ya tsara zamantakewar a bayar da sadaka, saboda sadaka tana ƙara kulla zamantaka, tana ƙara kyautata alaƙa, takan sa tsarkakar zuciya, tana sa daɗin rai, tana kawar da gaba, tana sa kuma mutum ya samu lada da za ta sa gobe lahira ya samu kyakkyawar makoma. To sai zamanto idan ya zamanto, shi yasa ma hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ishfa'u tujaru, Annabi ya ce ku yi ceto sai Allah ya ba ku lada. Ma'anar ceto shine duk damar da kake da ita, idan wani ya zo wata buƙatar da zaka iya tuntuɗa shi, to ka tuntuɗa shi. Annabi ya ce sai Allah ya baka lada akan wannan ceton. Ceton ya danganta, ko da malami ne wani ya zo neman fatawa, ka ba shi abin da Allah ya sanar da kai. In kuma baka bashi ba, kila ya wuce gurin wani wanda ya bi ka sanin, sai ya bashi cikakken bayanin sama da kai wanda da zaka bashi. Haka kuma dukiya, haka matsayi, haka kuma dama ta mutum ya cace ceto za ka yi ka nuna masa haƙƙin sai ya fito, ko sulhunta shi za ka yi tsakanin shi da wanda suke samun saɓani, ƙila yaro ne da ubangida, ƙila ɗa ne da mahaifi, ƙila miji ne da mata, ƙila wani guri ne za ka tuntuɗa ya da hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dama ta samu irin wannan ku yi, sai Allah ya ba ku lada. Annabi ya ce sannan shi Allah zai zartar da abin da ya so ya zartar. Ma'ana ba lamarin naka ne zai zartar da abin da Allah ya so ba, a'a, Allah ya sanya ka ka zama to wasiɗa, dan abin da Allah ya kaddara zai faru ko da kai ko ba kai zai faru. Abin da Allah ya hukunta abu zai samu ko da kai ko ba kai zai samu. Fa'idar ka shigo ciki shine sai ya zama to kana da lada ta shiga tsakanin wannan abin da ka taimaka. Shi yasa sai yake ake cewa ba a san mutum a cikin irin waɗannan ɓangarori ya zama to yana gorantawa, saboda hasali sai kuma ta haifar da gaba da ƙiyayya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake bayani a cikin Alƙur'ani tun daga aya a cikin suratul Baqara, tun daga aya ta 262 har zuwa aya ta 264. Allah subhanahu wataala ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda addinin Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan, sannan ba sa biyarwa ga abin da suka ciyar, ba sa biyar da wannan abin da gorantawa su yi gori, wala azan, kuma ba sa biyar da wannan abin da suka yi da cutarwa. Allah ce lahum ajruhum inda rabbihim, to waɗannan suna da sakamakon lada a gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai aka ce sai Allah ya ba su siffar da yake ba waliyan shi, saboda Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce waliyan Allah ba sa bakin ciki, la khawfun alaihim ba sa tsoro, wala hum yahzanun kuma ba sa bakin ciki. Su ma masu ciyarwa saboda Allah, sai Allah ya ba su wannan siffar, ya ce la khawfun alaihim, lokacin da za su tafi lahira ba za su yi tsoro ba, saboda tafiya lahira tafiya ce mai tare da razani da tsoro, saboda baƙin wanda za su zo ɗaukar rai mutum bai taɓa ganin su ba sai ran inda za a je a kwantar da shi bai taɓa shiga ba sai ran. Sararin alkiyama mutum bai taɓa zuwa ba sai ran nan, guri ne na firgici da tsoro. Allah ce to masu bayar da abin da za su bayar na sadaka saboda Allah, masu yin abin da za su yi saboda Allah, Allah ya ce ko wajen mutuwa ba za su ji tsoro ba. Duk inda za su tinkara ba wani firgici. Allah ya ce wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin abin da za su bari nan duniya ba. Idan dukiya ne ba za su yi bakin cikin dukiyar da za su bari ba. In ƴaƴa da mata ne ba za su yi bakin ciki ba. In kujerun mulkin su ne ba za su yi bakin ciki ba. Saboda me? Saboda inda za su tinkara, abin da za su gani a gaba ya fi abin da suka bari baya. Dan haka shauƙin su ga abin da ke gaba zai mantar da su, ya ɗauke musu damuwa ga abin da ke baya. Sai Allah ɗaukakin sarki yake bayani akan ciyarwa saboda Allah takan sa in mutum mutuwarsa ta zo ya haɗu da waɗannan alkhairai guda biyu, rashin tsoro da rashin baƙin ciki. Shi yasa bayan Allah ya lissafa sai ya ce qaulun ma'ruf. Dan haka da ka bayar da abu ko.
Da ku bayar da abu, sai Allah ya ce a'a, in har za ku ba da ku gori, sai Allah ya ce qaulun ma'ruf, ku yi ma mutane magana mai daɗi, ku gaya ma mutane da daɗin zance, wa magfiratu, in an yi muku abu ba daidai ba ku yafe, ku kau da kai, ku haɗe. Allah ya ce khairu, wannan shine mafi alkhairi a gare ku, shine mai mafi alkhairi a gurin Allah, shine mafi alkhairi ga al'umma baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ce min sadaqati yatba'uha adha, shine mafi alkhairin yin haka. Ko da ba ka ba da ba, to ka faɗi magana mai daɗi, ka yafe, ka kai, kada ka samu damuwa. Allah ya ce wannan shine mafi alkhairi min sadaqati yatba'uha adha, fiye da ka ɗauka ka ba mutane, fiye da kai wa mutane hanya, fiye da mutane a ce ka ba su wani abu, amma daga baya cutarwa ta biyo bayan wannan aikin da kai, cutarwa ta biyo bayan wannan abin da kai. Allah madaukake sarki ya ce wallahu gani, Allah shi ne mai cikakken arziki. Dukkanin arziki na Allah ne, taskar arzikin shi gare shi ne. Shi yasa duk abin da aka ba kowa daga cikin taskar Allah ne aka ɗanyen masa. Halimun, kuma Allah mai juriya ne, mai haƙuri, da yadda kila zaka goranta ma wani kan abin da kai masa, ka manta kai duk abin da kake a ciki kai ma Allah ne ya ma. Saboda duk wanda yake rayuwa cikin ni'imar Ubangiji ne, cikin arzikin Ubangiji ne, shi ya manta cewa ko ma wane ne Allah ya yi masa, ya kuma haƙurce, bai goranta masa ba, bai anshe wannan abin da ya masa ba, to bai kamata a ce shi ma kuma sai ya wasu ba. Sai ci gaba da ayar, Allah madaukakin sarki ya ce allazina yunfiquna amwalahum. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tubdilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadaqoƙinku bil manni wal adha, ta hanyar gorantawa da cutarwa. Shi yasa malamai suka ce gorantawa tun kafin mutum ya bayar, idan ya zama to zai goranta, to ba za a bashi lada ba. Ga bayanin tafi. In kuma ai bayan ya ba da, ko da ya ba da dan Allah an bashi lada, daga baya sai dawo sai ya goranta, to baki ɗaya ladar da aka bashi za ta wargaje, za ta lalace. Shi yasa Allah yake kira masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tubdilu sadaqatikum, kar ku lalata, kar ku ɓata sadakokin da kuka bayar, bil manni wal adha, ta hanyar gorantawa da cutarwa. Sai Allah ya ba da misali, Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, sai zama to kamar mutumin da ya bayar da dukiyarsa ne ba dan Allah ba, dan mutane su gani, dan riya, dan a sani, dan a faɗi, dan a yaba. Allah ya ce wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, amma bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba. Sai Allah ya ba da misali. Malaman balaga suka ce tashbihi ne, tashbihil mahsus bi ma'ana an siffanta abin da ake gani da wanda yake ba a gani. Sai Allah ya siffanta fa mathaluhu ka mathali safawani, misalin mai bayar da dukiya ko mai yin tallafi sai ya dawo daga baya ya goranta. Sai Allah ya ce misalin shi ka mathali safawani, kamar misalin a samu ƙatoton dutse ne, falalan dutse, dutsen da yake sumul sumul mulmulalle, alaihi turabu, wanda turbaya ke bisa shi, fa saba huwa bil, sai a yi ruwan sama na mamako, fataraka husalda, sai wannan ruwan saman ya kwashe duk wannan turbayan, sai ya bar shi saldan haka nan sandararren dutsen ba komai bisa shi. To kwatankwacin haka ne mutumin da yake aiki ƙwarai sai ya biyo da gorantawa, to haka gorin zai kwashe ladan, sai bar kawai aikin haka nan ba wata lada, sai mutum ya tashi bai da wani sakamako gobe lahira. Allah ɗauki sarki ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, sai zama to mutanen gashi sun yi amma ba su iya tsururuta komai. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, kuma Allah baya shirye da mutanen da suke kafirai. Bayan wannan ayar sai Imam al-Qurtubi da yake yin tafsiri a tafsirinsa a ƙarƙashin wannan ayar sai ce gorantawa gori sau da yawa yakan fito ne daga marubuci, ko ya fito daga mutumin da yake mai ji da isa, saboda rowa takan hana mutum ya yi kyauta ko mun kankantar. In dai mutum yana da rowa bai iya badawa, amma in ya ba da zai faɗa, to zai iya badawa komai. Sai zama to dama asali gori baya fitowa ga gurin kowa sai gurin marowaci. Haka ne ce haka nan kuma mai ji da kai, mai takama yakan kalli abin da ya ba da ne da daraja ga wanda ya ba, ma'ana zai riƙa kallon ji da isa ga wannan baiwar da ya ga waɗanda ya yi mawa.
Yasa sai ce to kuma da abin da ke kawo haka, ya ce aljahlu wa nisyanu ni'matillahi fi ma an'ama bihi alayhi, jahilci da mantawar ni'imar da shi ma Allah ya masa. Haka ne Imam al-Qurtubi ya ci gaba da faɗi, ya ce jamhurin malamai sun tafi akan cewa lallai sadaka idan mutum zai bayar, to duk sadakar da zamanto tana da gori, tana da cutarwa, ko mutum ya bayar Allah baya sanya. Haka ne Imam al-Qurtubi ya ce akwai wata alama da Allah yake sanya ma sadakar da aka yi gori a ciki, tun kafin a yi sai Allah ya sanya mata alama. Saboda haka in mala'ikan da aka sa ya riƙa rubuta kyawawan ayyukan da mutum ya aikata, da ya zo kan wannan aikin da Allah ya ma alama mai gori a ciki, to sai mala'ikan ya ƙetare, ba zai rubuta shi. Saboda wannan gorin ya ɓata wannan aikin, ya ɓata ladar. Ya sa wata rana Ibn Sirin aka ce ya ji wani mutum yana lissafawa, yana ce ma wani ahsantu ilayka wa fa'altu wa fa'altu. Ibn Sirin ya ji wannan na cewa na yi ma kaza, na yi ma kaza, na yi ma kaza. Sai Ibn Sirin ya ce masa uskut, ya ce mutum ka ja bakin ka kai shiru. Fala khayra fi ma fil ma'ruf idza usiya. Yace ba sauran lada cikin duk aikin kwaran da mutum yayi, ya dawo yana kididdigawa, yana cewa ni ne kaza, ni ne kaza. Ibn Sirin ya ce kai shiru, dan duk aikin da mutum ya kai ka lissafa to baka da lada shi. Duk abin da kai in dai zaka goranta ka ce ni ne ka, Ibn Sirin ya ce baka da lada akai shi. Shi yasa da haka ne ya zama to Ummul mu'minin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha ta kasance duk sanda ta ɗauki abin sadaka ta bayar, sai ta kira wanda ta aika zuwa ya kai ma wanda zai kai mawa, ta ce in ka kai ka ji wanda ka ba mi ya faɗa a kanmu, mana wata addu'a ya mana. Idan ya je ra sai ce ya yi addu'a Allah ya saka da alkhairi, sai ita ma ta ce ya Allah shi ma ka saka mai da alkhairi. Ta ce duk irin addu'ar da ta yi, ta ce ita ma za ta rama mai ne, dan kada addu'a shi ta cinye ladar da ta aikata. Sai zamanto ya yi mata addu'a ta mai da mai addu'a mana ɗaya da ɗaya, ita kuma ladar abin da ta bashi yana nan gurin Allah, dama Allah take so ya mata lada. Ma'ana hatta godiya ma, shi yasa irin wannan ne da Allah yake bayanin masu siffofin ƙwarai suke ce annama nu'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kace muna yi muku ne dan Allah, ba sakamako muke nema ku biya mu ba, godiya ma ba ma buƙatar godiya kuma godiyar Allah muke nema ke, ma'ana Allah muke so ya ansa, Allah muke so ya karɓa. Shi yasa Nana Aisha ko addu'a akai sai ta rama addu'ar da aka yi mata, ita ma an roƙa mata addu'a ƙwarai, ita ma za ta roƙa ma wannan addu'a ƙwarai, ya zama to dai ta ɗara ta wajen kyautar da ta bayar. Shi yasa da irin wannan ne a wata rana aka samu wata mace ta samu Zaid dan Aslam, ta ce ya Abu Usama, ta ce kwari da baka na tattala saboda tallata addinin Allah. Ta ce to amma na ga mafi yawan sojoji mujahidai waɗanda za a jihadi, na gan su ba jihadin suke yi saboda Allah ba, suna neman abinci ne, suna neman abin da za su taka cikin su ne. Da Allah ka gano mun wane ne yake da niyyar yaƙi saboda Allah, na tare da kwari da bakan har da kibiyoyin da ke ciki duk na haɗa. Sai Zaidu ɗan Usama, sai Zaidu ɗan Aslam ya ce mata kada Allah ya sanya albarka ciki kwarin da bakan da zaki bayar. Ya ce tun baki sadaka bakin riga kin ɓata sadaka ki, don kin aibanta mutane, mana kin riga kin aibanta su ga abin da suke, ga abin da suke. Ya ce sanadiyar hakan ma aikin ki ya riga ya ɓaci, saboda haka Allah wajaran ma abin da zaki ba da. Mana da wannan sai ya nuna ashe ba a san mutumin da duk zai yi abu dan Allah ya zama to sai ka goranta, sai ka tallata, sai ka faɗa, ka yi dan Allah, Allah da ka yi domin shi ya sani. Sau da yawa idan Allah ya karɓi abin da kai na ƙwarai, ba kai za ka tallata kanka ba, shi wanda kai mawa shi zai tallata ka, al'ummar da kake mawa su za su tallata ka, wanda duk kai mawa da kanshi shi zai faɗa. Amma lokacin da kai za ka faɗa, sai ya zama to in ka faɗa abin zai munana masa, ya nuna munana mana tare da shi, ya ƙwace ladar da za ka samu gaban Allah. Sai ya zama to mutum kuma ya ɓata ɓata kankan Allah ya kiyashe mu. Da wannan ne ya zama to lamarin gorintawa ya ku ƴan uwa yana fa shiga ko ina a cikin rayuwa. Yanzu gori yana shiga ga malamai, gori yana shiga ga attajirai, gori yana shiga ga masu mukamai, gori yana shiga ko ina a cikin al'umma, ta yadda za ka ga mutane sun yi aikin ƙwarai su dawo daga baya kuma suna gorta. Bal Yau gori ya zama to mutum har ga karan kansa goranta maka sai. Sau da yawa lokacin za ka ga mutane, mutum zai zo inda za a yi kira a da'a ga Allah, a yi abin da Allah ya ce, a hannu daga abin da Allah ya hana. Wani lokacin za ka iya samun mutane suna cewa to me ake so mu yi? Sallolin dai da Allah ya ɗora mana mun yi, ba azumin Ramadan da ya zo kullum kullum tahajjud da ni ake yi, hajjin da dai ya kai biyar, na yi kuma na ba su kirguwa. Daga mutum ba haka yake faɗi. To yanzu wannan goranta wanda yake wa yake yi waye ma abin da kai dan Allah wa kake so sai ya yaba? Ko kuma kaga kai na ƙoƙarin tsarke ka kanshi, ba zina nake ba, ba caca nake ba, kaga har abun ya kai mutum yana goranta maka kansa. Ma'ana abin da kai dan Allah tsakaninka da Allah ne zancen. To shi yasa irin wannan a cikin al'umma ya ku bayan Allah har ya kai wani lokacin ma mutum sai kaga hatta ta fuskar addini irin wanda wannan zai goranta, wani lokacin hatta karatu za a yi masallaci ko gurin makaranta, sai ga mutum wani lokacin ya daina zuwa. Misali a ce haka zai ce ai magana da ake yi kaza da kaza ni fa ba na so. Ma'ana shi yanzu gani yake kamar in ya daina zuwa kai ya cuta, wanda in ya zo amfani da zai kanshi ne, in bai tafi ba cutuwar kanshi za ta cutar. Amma yau al'amarin al'umma a cikin addini ya zama to kusan kwatankwacin haka, sai ya zama to kai yau ya zama to gori, ya zama to har Allah ma yau al'umma gorin ta ma Allah suke. Kamar yadda haka ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na larabawan ƙauye da suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka zo gurin Annabi suke cewa ya manzon Allah, suka ce mu ba mu yaƙe ka kamar yadda Bani Sa'ad suka yaƙe ka ba. Haka suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce ba mu yaƙe ka kamar yadda Bani Sa'ad bin Khuzaima suka yaƙe ka ba. Ma'ana wani kunci aka shiga na rayuwa, sai larabawan ƙauyen suka kwaso iyalansu suka taho Madina gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzo Allah da tawaga kaza da kabila kaza da kabila kaza duk suna yaƙin, sun yaƙe ka, amma mu ba mu taɓa yaƙin ka ba, kuma mun shaida ba mun bauta da gaskiya sai Allah, mun mutu. To amma yanzu gashi mun zo ga iyalanmu nan, ga nauyin da ke kanmu nan, ka taimaka mana kamin. Sai Allah madaukakin sarki a sanadiyar haka sai Allah ya ce ma Annabi ya munnuna alayka an aslam. Sun zo suna goranta ma wai su musulmai ne, su ma sun musulunta, tunda har suna alfahari ba su yaƙe ka ba kamar yadda su wani da wani suka yaƙe ka, ba su yi ma kaza ba. Saboda haka yau sun kwaso nauyi sun zo ma, ka ciyar da su, ka tufatar da su. Ya munnuna alayka an aslam, suna goranta ma cewa wai su ma sun musulunta. Sai Allah ya ce ma Annabi kul la tamannu alayya islam. Allah ce ka ce musu ba ni za ku yi magorin musulunci ba, ba ni za ku yi gaya ma muku musulunta ba, ba gare ni za ku nuna, balillahu yamunnu alaikum an hadakum bil iman. Allah ne ya kamata ma ya muku gori da ya gane da ku musulunci. Ai ma'ana ba wayan ku ba ne, ba ƙwarewar ku ba ne, ba iyawar ku ba ne da kuka ga kanku bisa turba kware, kuka ga ana sallan da ku, ana azumin da ku, ana yin duk ayyukan alkhairai da ku, kuna naƙalla kalmai, kuna kalmar shahada, kuna zikirori, kuna ayyukan alkhairai. Gata ne Allah ya. Saboda haka in gori ne Allah zai goranta muku, ba ku za ku goranta mana. Saboda ga wasu can ɗaiɗaiku daban-daban Allah bai musu baiwa musulunci ba, Allah bai gane da su addini ba, suna can suna rayuwa cikin duhun kai, suna rayuwa cikin ɓatan basira, suna rayuwa baki ɗaya ayyukansu a gurɓace, gobe lahira kuma makomarsa ya zama to azaba. Ku kuma Allah ya tsabar da ku. Saboda haka godiya ya kamata ku yi ma Allah, kuma in gori ne Allah ne zai muku gori, ba ku za ku goranta mai ba. In kuntum sadiqi, ce in har da gaske kuke yi ko masu imani, to Allah ya cancance muku gori, ba ku za ku yi gori. Sannan baya ga haka akwai hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suke bayani na tsoratarwa daga mutumin da ke gorantawa. Hadisan suna da yawa, ba za su kirgu ba, musamman a irin wannan guri. Amma ga kusan guda biyu. Na ɗaya hadisin Abu Zarr al-Ghifari, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, hadisi tabbatacce da ke cikin Sahihi Muslim. Annabi ya ce talatatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Annabi ya ce mutane guda uku ranar tashin alkiyama Allah ba zai musu magana ba, Allah ba zai magana da su ba. Annabi ya ce almannan allazi la yu'ti shay'an illa manna. Annabi ya ce mai gori, wanda ba abin da zai ba mutane sai ya dawo ya goranta daga baya. Wannan ranar tashin kiyama Allah ba zai magana da shi. A wani hadisin da ke Bukhari, Annabi ya ce Allah ba zai magana da su ba, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, azaba mai raɗaɗi kuma sai ta cin musu ranar tashin kiyama. Cikin su kuma aka ce wanda duk abin da zai ba da sai ya goranta.
Shi yasa wannan hadisi na Muslim, annabi ya ce mai gorin da duk abin da ya ba da sai ya goranta abin da ya ba da. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mudfiqu sil'atahu bil harfi fajir, da mutum da duk hajar da yake saidawa bai saida ta sai da rantsuwa a kai ta. Wallahi tallahi kaza za ka ba da, wallahi tallahi ni ma kaza na so, da kace kaza na rantsi da Allah ko ni ba haka na so shi ba. Mutumin da shi baki ɗaya rantsuwa ce cikin kasuwanci shi, annabi ya ce wannan mutumin ranar tashin kiyama Allah ba zai magana da shi saboda ya ishi girman laifi. Musamman kuma ya zama ko da bisa gaskiya ne mutumin yake rantsuwar akwai matsala, balle kuma ya zama to ƙarya ce ya hau kuma ke ƙara da rantsuwa. Na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal muslim izara, da mutumin da ke sanya tufafi suna jan ƙasa. Ai isa ce, takama ce, takama ko da isa da ji sifa Allah ce. Allah ne kawai mai cikakken isa, amma duk ɗan adam bai da wata isa, wanda baki ɗaya rayuwar shi shi ma sai yadda aka yi da shi, ina ga isa. Hadisi na biyu, hadisi da Imam Darimi ya fitar daga Abdullahi dan Amri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata aqu. Annabi ya ce duk wanda ke saba ma mahaifansa ba zai shiga aljanna. Wala mannanu, annabi ya ce wanda ke goranta wa mutane ba zai shiga aljanna ba. Wala mudmin khamri, da mutumin da bai da aiki sai shan giya, mutumin da ko da yaushe hudayya shi ta giya, annabi ya ce waɗannan mutane guda uku ba za su shiga aljanna ba ranar tashin alkiyama. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shirya da mu, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya cire duk abin da ya shafi gori da cutarwa daga cikin zukatanmu. Allah ya nuna mana abin da yake so kuma ya yarda da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وقوموا إلى صلاتكم.